Cikin labaran za cewar matar nan Hafsat Siraju da ake tuhuma da laifin halaka abokin kasuwancin mijinta a jihar Kano ta musanta cewar ita ce ta halaka shi. Yawan mutanen da suka mutu a jajiberin Kirsimeti a jihar Filato ya karu zuwa 148. Sanata Ibrahim Shekarau ya buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da Nasir Yusuf Gawuna da su rungumi kaddara da yadda hukuncin kotun koli zai kasance. Daga ƙetare kuwa, kotun kolin Michigan ta yi watsi da buƙatar cire Donald Trump daga cikin jerin 'yan takarar shugaban ƙasa. Turare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba, 13 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 bayan hijira, 27 kenan ga watan Disamba na shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuwa sai labaran bi da bi kamar yadda aka tsara su. An gurfanar da Hafsat Sirajo, wacce ake zargi da kashe yaron gidanta Nafi'u Hafiz, a gaban kotun majistare mai lamba 37 da ke Yan Kaba a nan Kano. An tumi Hafsat Sirajo ne da zargin laifin yunkurin kashe kai da kuma aikata kisan kai, wanda ya saba wa sashi na 281 da 221 na kundin laifukan ƙasa. Bayan karanta mata kunshin tuhumar da ake tuhumarta da aikatawa, sai dai ta musanta laifin kashe Nafi'u da ake zarginta da yi, a daidai lokacin da wacce ake zargin ta tabbatar da cewar da gaske ta yunkurin kashe kan nata. Mai shari'a Hadiza Abdulrahman ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya sai ranar 1 ga watan 2 na shekara mai kamawa, inda za a ci gaba da sauraron karar. Duk da lauyan gwamnati ya ki yadda ya ce uffan kan yadda shari'a ta gudana lokacin da wakilin mu Ado Dalla da Farin Gida ya tuntuɓe shi, lauyan wacce ake tuhuma, Barista Rabi Sidi, ya mana ƙarin haske akan shari'ar.
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda ake tuhumar su da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin karya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumar su a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, masu gabatar da kara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan.
To, Allah ya kyauta. A nan kuwa, an binne kushewar marigayi tsohon kakakin majalisar wakilai Gali Umar na Abba a makabartar Ɗan Dolo da ke cikin birnin Kano da yammacin wannan rana, kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi. Tsohon ɗan majalisar ya rasu ne da tsakar daren jiya a Abuja bayan ya yi fama da wata rashin lafiya wata ba a bayyana ba. Honorable Gali Umar na Abba ya wakilci karamar hukumar birnin Kano a zuwar majalisar wakilai daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2003. An sallaci gawar marigayin ne a Ƙofar Kudu da ke masarautar Kano. Daga cikin manyan mutanen da suka halarci jana'izar tasa sun haɗar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sai mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam, da sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin, da tsohon babban akanta na ƙasa Ahmad Idris, sai sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, da tsohon sanatan Kano ta Arewa Bello Hayatu Gwarzo, da kuma sauran manyan 'yan kasuwa da jami'an gwamnati.
Al'ummarmu ita ce a gabanmu, kuma duk abin da mutum zai tunani a kai ya rage nasa. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk abin da za mu yi, mu halifofinsa ne, duk abin da za mu yi shi da adalci da gaskiya. Kamar yadda ya ce da Annabi Dawuda, ya Dawuda, mun sa ka ka zama khalifa mu a bayan ƙasa, ka yi hukunci da gaskiya da adalci a tsakanin mutane, tsakanin jama'a, kada ka bi son zuciyarka. Fa yadulluka an sabilillah. In kai haka to ka sauka ko kuma ka kauce da kan tafarkin Ubangiji. Innal ladhina yadalluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah yake cewa duk wanda ya sauka ko kuma ya kauce daga fin tafarki na Ubangiji, to akwai azaba mai raɗaɗi tana jiransa a ranar da ya manta da ita, ita ce wato ranar lahira kenan. Saboda haka tilas mutane su bi umarnin Ubangiji, ka zaɓi wanda ya dace. Idan ka zaɓi wanda bai dace ba, kuma kai ka san bai dace ba, Allah yana ganin ka wallahi.
Wata hira kenan da Arewa Rediyo ta yi da marigayi Gali Umar na Abba, da fatan Allah ya gafarta masa ya kuma yi masa rahama.
A nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da kuma al'ummar jihar Kano sakamakon rasuwar tsohon kakakin majalisar wakilai Alhaji Gali Umar na Abba. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani saƙon ta'aziyya da mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yau. Gwamnan ya bayyana marigayin a matsayin ɗan ƙasa na gari wanda ya yi aiki tukuru wajen tabbatar da ci gaban dimokuraɗiyya da kuma ci gaban al'ummarsa. Gwamnan ya kuma ƙara da cewar mutuwarsa ta bar wani babban gibi ba wai kawai ga iyalai da kuma al'ummar jihar Kano ba, har ma da al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Ƙaramin ministan gidaje da raya birane Alhaji Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya bayyana mutuwar marigayi Gali Umar na Abba a matsayin babban rashi ga al'ummar ƙasar nan. Abdullahi Tijjani Gwarzo ya bayyana hakan ne ta cikin saƙon ta'aziyar da ya aiki da shi mai ɗauke da sa hannun mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Adam Abdullahi. Ya ce za a ci gaba da tunawa da marigayin bisa jajircewarsa wajen tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya na gaskiya, tare da yin addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa marigayin. ATM Gwarzo ya kuma mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, tare da addu'ar Allah ya baiwa iyalansa haƙurin jure babbar rashin da aka yi. A wani ci gaban kuwa, a rantsar da Lucky Aiyedatiwa a matsayin gwamnan jihar Ondo. Gudanar da bikin rantsuwar ne a babban birnin jihar Akure a yau Laraba da misalin ƙarfe 5:19 na yamma. Wannan ya biyo bayan mutuwar gwamnan Oluwarotimi Akeredolu SAN a ranar Larabar nan sakamakon fama da kansar mafitsara. Waɗanda suka halarci taron sun haɗar da kakakin majalisar dokokin jihar Olamide Oladiji, sai sakataren gwamnan jihar Oladuni Odo, da wasu mambobin majalisar zartarwar jihar da tsaffin mataimakan gwamnan jihar da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar da sauran magoya bayan jam'iyyar. To sai dai a wani rahoton da yake fitowa, an tabbatar da cewar gwamnan Rotimi Akeredolu ya mutu ne sakamakon kansar jini. Gwamnatin jihar Ondo ta bayyana cewar gwamnan ya mutu ne sakamakon kansar mafitsara da yake fama da ita. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Bamidele Ademola Olateju a wata sanarwa ya ce Akeredolu mai shekaru 67 na haihuwa a duniya ya mutu ne yayin da yake karɓar kulawa a ƙasar Jamus. Kwamishinan ya ce wasikar da aka aiki wa shugaban ƙasa Muhammad, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tuni ta sanar da shi a hukumance abin da ke faruwa. Ya kuma ƙara da cewar iyalan mamacin da kuma gwamnatin jihar za su saki ƙarin bayani kan yadda za a gudanar da jana'izarsa. Mashawarci na musamman ga marigayi gwamnan jihar Ondo kan harkokin ƙungiyoyi Mr. Dare Aragbaye yayin murabus daga kan matsayinsa biyo bayan mutuwar gwamnan jihar Rotimi Akeredolu a yau Laraba. A cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannunsa ta bayyana cewar sauka daga kan matsayin nasa ya fara aiki ne daga yau 27 ga watan Disambar da muke ciki. Aragbaye ya bayyana cewar saukarsa daga kan matsayin nasa na da alaƙa da rasuwar mai gidan nasa. Har yanzu akan wannan batu, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya rubuta saƙon alhini akan mutuwar gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu, inda ya bayyana shi a matsayin jajirtaccen shugaba. Shugaban ƙasar a wata sanarwa da ya sanya wa hannu ya tuna yadda suka sha gwagwarmayar siyasa tare da masu tare, musamman a shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan. Tinubu ya ce ya kira mai ɗakin Akeredolu Betty da kuma mukaddashin gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa domin musu ta'aziyya, inda ya buƙace su da su ɗauki haƙuri sakamakon wannan babban alhini da suke fama da shi. A wani ɓangaren kuwa, gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da ba da kwangilar gudanar da ayyuka daban-daban na kimanin naira biliyan 1 a ƙarƙashin cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta jihar Kano a sabuwar shekara ta shekarar 2024. Jami'in gudanar da cibiyar Dr. Muhammad Adamu Abbas ne ya bayyana hakan a yau, inda ya ce ɗaukar matakin na da alaƙa da ganin an daƙile yaɗuwar cututtukan mashaƙo da zazzaɓin lasa da cutar amai da gudawa da dai sauransu.
Dr. Abbas ya ce an shigar da kuɗin cikin kasafin kuɗin shekara mai kamawa.
Wannan cibiya, gwamnan Kano shine ya tunanin kirkirar ta, ita ce ta farko a Najeriya. Wannan santa an yi ta ne domin ta daƙile yaduwar cututtuka da kuma ba da magunguna da kariya lokacin annoba. Gwamnan Kano a cikin kudurin kuɗi na wannan shekara mai zuwa ya ba da naira biliyan 1 domin fara aikin ita wannan santa, baya ga naira miliyan 500 da aka ajiye domin yaƙi da wata annoba da ka iya tasowa a jihar Kano.
A nasa jawabin, wani jami'in cibiyar FIDAC, Suleiman Umar Ismail, ya bayyana rashin ware wa ɓangaren lafiya da tsaro isasshen kuɗi da suke buƙata a matsayin manyan kalubalen da ke addabar fannin lafiya a jihar Kano.
Muna ƙoƙari mu zakulo bayanai, musamman abin da ya shafi ƙalubale kamar da ka faɗa, kuma mu haska wa gwamnati, sannan kuma mu haska wa dukkanin wani mai ruwa da tsaki yadda za a yi ƙoƙari a daƙile wannan matsalolin domin a kawo ƙarshen ko kuma a zamana ana da shiri dukkanin cututtuka masu barkewa a kowane irin lokaci. Muna yin amfani da kwararru wanda suke zaunawa su tsari, kamar akwai abin da ake cewa risk calendar, wadda wata irin kalanda ce da take nuna wane irin cututtuka ne za su iya barkewa a kowane wata na shekara. To muna ƙoƙari mu nuna wa su masu ruwa da tsaki, mahukunta, domin yadda za a ɗauki matakai wajen kawo ƙarshe ko magance irin wannan cututtuka.
A ci gaba da labaran, gwamnatin jihar Kano ta caccaki jam'iyyar hamayya ta APC ta jihar Kano kan yadda take zarginta da yin wadaƙa da naira biliyan 8 na kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Baba Halilu Danti, ya fitar, ya ce zargin na APC ba shi da tushe balle makama, kuma 'yan Kano su yi watsi da wannan jita-jitar. Ya ce abu ne a fili cewar gwamnatin Abba Kabir Yusuf a cikin watanni 7 da ta yi akan mulki ta yi amfani da kuɗaɗen gwamnati yadda ya kamata domin ci gaban al'ummar jihar nan. Kwamishinan ya ce ba za a ɗauki hankalin gwamna Abba Kabir Yusuf ba da kan abin da ya kamata saboda sun rasa zaɓe kuma sun rasa damar hanyoyin yin wadaƙa da kuɗaɗen gwamnati. Tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya shawarci gwamna mai ci a yanzu Abba Kabir Yusuf da kuma abokin karawarsa Nasir Yusuf Gawuna da su amince da kowane hukuncin kotun koli ta yanki, ko ya yi musu daɗi ko kuma bai yi ba. Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya bayar da wannan shawarar a wata tattaunawar kwanan nan, ya ce da gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma Nasir Yusuf Gawuna wajibi ne su san cewa Allah ne ke ba da mulki ga duk wanda ya so. Tsohon gwamnan kuma ya shawarci kotun koli da ta yi adalci cikin hukuncin da za ta yanke, domin kuwa Allah zai yi hukunci akan kowane irin aiki da suka gudanar a matsayin su na alkalai. Daga nan Malam Ibrahim Shekarau, wanda tsohon sanata ne, ya kara da cewar yana sa ran cewar kotun koli za ta yi adalci wajen yanke hukunci, amma kuma ya shawarci al'ummar jihar Kano da su gane cewar alkalai su ma mutane ne kuma za su iya yin kuskure. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ziyarci garuruwan da aka kai wa hari a jajiberin bikin Kirsimeti a karamar hukumar Bokkos da ke jihar Filato. Mataimakin shugaban ƙasar ya ziyarci garuruwan ne domin duba irin asarar da aka samu a ƙananan hukumomin na Bokkos da kuma Barikin Ladi. Ya samu tarba daga mai taimakawa shugaban kasa kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa, sai gwamna Caleb Mutfwang da kuma tsohon gwamnan jihar Sanata Simon Lalong da kuma Joshua Dariye. Ya kuma ziyarci sansanin da aka tanadarwa 'yan gudun hijira da ke cikin wani ƙaramin filin wasa na karamar hukumar ta Bokkos. A kan wani labari dai, adadin waɗanda suka mutu a wani hari da aka kai jihar Filato na ci gaba da karuwa, inda yanzu haka ya kai mutane 148, kamar yadda shugaban karamar hukumar Bokkos Mande Kasa ya bayyana a yau. Yawan mutanen ya zarta daga abin da rundunar soji ta ƙasa ta fitar a yammacin ranar Lahadi, inda ta shaida cewa mutane 16 ne suka mutu a yankin wanda aka kwashe shekaru ana yin sa kan addini da kuma kabilanci. Kasa ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai kwanaki 3 bayan da aka kai harin. Ya ce yankuna 38 ne aka kai wa farmaki a harin na ranar Lahadi, wanda kuma shine rikici mafi muni da ya barke a jihar Filato tun bayan watan Mayu, wanda mutane sama da 100 suka mutu a rikicin manoma da makiyaya. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta yi Allah wadai da harin da wasu 'yan bindiga suka kai jihar Filato, Inda ta bayyana damuwarta kan abin da ta bayyana na karuwar matsalar rashin tsaro a yankin. A wata sanarwa da aka raba wa manema labarai mai ɗauke sa hannun sakataren yaɗa labaran ƙungiyar, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ƙungiyar ta bayyana takaicinta kan harin da aka kai wanda ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 100 tare da barin wasu da raunuka. Daga nan ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewan ta yi kira ga gwamnati da ta saka dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaro a dukkanin wuraren da ke fama da matsalar tsaro a ƙasar nan. Bugu da ƙari, ƙungiyar tuntuɓar ta Arewa ta buƙaci gwamnati da ta baiwa shugabannin al'umma da dattawa da kuma sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki damar tattauna hanyoyin samar da maslaha ta rikice-rikicin da ake fuskanta a yankunan su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi suna da alhakin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne yayin taron da ya yi da ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan a gidansa da ke jihar Lagos, inda ya jaddada yin Allah wadai kan harin da aka kai jihar Filato a kwanan nan. Da yake ganawa da gwamnonin, shugaban ƙasar ya bayar da kakkausan umarni ga hukumomin tsaro da su kawo ƙarshen wannan kisan kiyashin da ake yi a jihar Filato. Shugaban ƙungiyar gwamnonin, gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, ya tabbatar da jajircewar gwamnatocin jihohin ƙasar nan akan goyon bayan dukkanin tsare-tsare da gwamnatin shugaba Tinubu take da su wajen samar da tsaro a jihar nan. Rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula ta kama mutane tara waɗanda ke haɗa matashin kai da aka fi sani da filo, inda suke yin amfani da audugar tsabtar jiki ta mata a jihar Sokoto. Da take holin masu laifin da ake zargi a hedkwatar rundunar a jiya, kwamandan rundunar Bello Alkali Argungun ya ce kama nasu ya biyo bayan bayanan sirri da aka samu. Da yake zantawa da manema labarai, Argungu ya kara da cewa wannan hadari ne ga masu amfani da matasan kan. Kazalika ya kara da cewa bincike na ci gaba da wakana, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu. Kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Karfe 7 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, daidai kenan da 6 da minti 17 agogon GMT da Ghana. Yanzu kuwa za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nan nahiyar Afirka. Ƙasar Burkina, tsohon ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Burkina Faso, wanda yanzu ya kasance shine shugaban 'yan adawan ƙasar, ya yi batan dabo kwanaki 3 bayan da wasu mutane da ake zargin 'yan sanda ne suka yi awon gaba da shi a gidansa. Jam'iyyar sa ce ta tabbatar da wannan al'amari a yau. Tun daga nan jam'iyyar ba ta samu kowane labari akan inda yake ba, kuma sun kasa samun sa a wayar tarho, inda jam'iyyar ta buƙaci da a yi gaggawa a kan sakinsa. Ouedraogo ya riƙe matsayin ministan harkokin ƙasashen waje a baya ƙarƙashin gwamnatin shugaba Blaise Compaoré tsakanin shekarar 1994 zuwa shekarar 1999. A sauran sassan duniya kuwa, kotun koli wadda ke zamanta a Michigan ta yi watsi da sauraron karar da aka ɗaukaka kan zaɓen ƙasar Amurka, wadda ta haramta wa Donald Trump tsayawa takarar shugabancin ƙasar a shekara mai zuwa. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, an buƙaci yin amfani da wani sashi a cikin kundin tsarin mulkin Amurka da ke haramtawa duk wanda ya tada ƙayar baya kan rawar da Mr. Trump ya taka yayin rikicin da aka yi na Capitol a shekarar 2021. Matakin na zuwa ne kwanaki bayan Colorado ta zama jiha ta farko da ta yanke hukuncin cewa Trump ba zai tsaya takarar ba. Ana ɗaukar Michigan a matsayin jiha da za a yi amfani da ita yayin babban zaɓe na shekarar 2024.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wani ma'aikacin banki mai suna Esogene Ojugbamu ya bayyana cewar bai kamata a ɗora wa bankuna alhakin matsalar ƙarancin takardar naira a ƙasar nan ba. A yayin hirarsa da manema labarai a birnin Eko, ya ce matsalar ƙarancin takardar naira ta samo asali ne daga babban bankin ƙasa, wanda shi ne ke da suke samar da takardun kuɗi ga bankunan ajiya. Idan ba a manta ba, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ce babban bankin ƙasa ya gargaɗi masu sana'ar POS da kuma bankuna akan ɓoye takardun nerori a faɗin ƙasar nan.
Saurari labarin wasanni.
An saka sunan dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad Umar Sadiq a matsayin gwarzon dan wasa a watan Disamba bayan da ya ci ƙwallo guda ɗaya mai jan hankali ƙwarai da gaske a karawar da ƙungiyar ƙwallon tasu ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna. Dan wasan ya samu nasarar zira ƙwallon ne a minti na 4 kafin tafiya hutun rabin lokaci. Wannan ce ƙwallo ta biyu da ɗan wasan ya ci a wannan kakar wasa da muke ciki. Dan wasan mai shekaru 26 na haihuwa a duniya ya samu damar jefa ƙwallo a wasan da ƙungiyar ƙwallon ta Sociedad ta doke Sevilla da ci 2-1. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Ange Postecoglou ya a yau ya bayyana cewa an tabbatar da samun raunin Christian Romero, inda zai shafe makonni 4 zuwa 5 ba tare da ya buga wasa ko da guda ba. Dan wasan bayan mai shekaru 25 na ƙasar Argentina, wanda dawowarsa ke da wuya aka daga dakatarwar da aka yi masa, ya samu wannan rauni. Romero yana fama da raunin tun makon da ya gabata yayin da suka yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Romero ya bi sahun dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa Micky van de Ven, wanda shi ma ke fama da rauni tun wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a watan Nuwamba, inda aka tashi 4-1 a wannan wasa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To a gobe da safe idan Allah ya kai mu, Wudil da ke nan Kano da kuma Chibok a jihar Borno, sai Jimeta a jihar Adamawa za su kasance cikin yanayi na hasken rana kan ma'aunin Celsius wanda ya kama daga 31 zuwa 35. A kudancin ƙasar nan kuwa, Owerri da ke can jihar Imo da kuma Badin da ke jihar Oyo, sai Warri a jihar Delta, dukkaninsu za su kasance cikin yanayi na hasken rana akan ma'aunin Celsius 35. Idan muka bar Najeriya kuwa, Accra da ke ƙasar Ghana da kuma Banjul a ƙasar Zambia, wato a ƙasar Gambia, za su kasance cikin yanayi na hasken rana akan ma'aunin Celsius 33 zuwa 34.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A irin wannan rana ta 27 ga watan Disamba na shekarar 1949, Indonesia ta samu 'yancin kai daga Netherlands bayan shekaru 400 da mulkin mallaka. Haka kuma a ranar irin ta yau 27 ga watan Disamba a shekara ta 1960, Faransa ta sake yin gwajin nukiliya karo na uku a cikin hamadar Sahara Afirka. A ƙarshe, a rana mai kamata yau 27 ga watan Disamba na shekarar 2001, jam'iyyar jami'an Amurka suka sanar da cewa za a tsare fursunonin Taliban da na Alka'ida a sansanin sojoji na ruwan Amurka da ke ƙasar Cuba. To da haka ne kuma labaran ya kammala tsaf tsaf, sai dai kafin mu sallama da ku ga mahimmancin muhimman kanun su da aka saurara tun da fari. An cewa Hafsat Sirajo da ake tuhuma da laifin halaka abokin kasuwancin mijinta a jihar Kano ta musanta zargin da ake tuhumarta da shi. Yawan mutanen da suka mutu a jajiberin Kirsimeti a jihar Filato ya karu zuwa 148. Santa Shekaru ya buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da Nasir Yusuf Gawuna da su rungumi kaddara kan yadda hukuncin kotun koli zai kasance. Daga ƙetare kuwa, kun ji kotun kolin Michigan ta yi watsi da buƙatar cire Donald Trump daga cikin jerin 'yan takarar shugabancin ƙasar Amurka. Yau ta yi mugun tsuntsu mai shan miyar ka sai ya yi dare. Yau ta yi mugun tsuntsu mai shan miyar ka sai ya yi dare. Kar magana ta mu kenan a daidai wani lokaci. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da kuma Fatima Binta Muhammad, sai Sami Zawa Iman Dawari su ne suka tallafa da fasara domin ganin cewa labaran ya zo gare ku. Bashir Sarki Abdulkadir da sarrafa na'ura, Abdulrahman Balarabe Isa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.